Babban darasin da Suratul Fatir take karantaswa shine tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Dalilai da suke tabbatar da kaɗaitakar Allah da kuma cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Sannan Suratul Fatir tana daga cikin surorin da suka girgiza, suka rushe ginshiƙan shirka da Allah. Suratul Fatir ta yi magana akan daɗi da ɗanɗano na imani da kuma muni da kuma dafi na kafirci. Suratul Fatir ta yi bayani game da kaidi na shaiɗan da kuma tarko da yake ma bayan Allah da rayuwar duniya. Suratul Fatir ta yi bayani game da duk abin da kaga mutum yana aikatawa, wa kansa yake aikatawa. Duk abin da kaga mutum ya yi, wa kansa ya yi wannan abu. Mai kyau ne ko mai muni. Daga ƙarshe Suratul Fatir ta yi magana game da abin da ya shafi makoma na 'yan wuta ko 'yan aljanna. Muna roƙon Allah ya sa mu daga cikin ma'abuta aljanna. ‘Yan uwa masu albarka, idan ana magana akan tauhidi, ana magana ne akan tsira ga baki ɗayansa. A musulunci, tauhidi shi kaɗansa ya kwashe kusan kaso 70 zuwa 80 na addini. Idan mutum ya ci tauhidi, ya ci addini. Idan mutum ya faɗi a tauhidi, ba wani aiki da mutum zai haɗa aikin ya taimake shi a gobe kiyama. Haƙƙun lahi alal ibad an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a. Mafi girman haƙƙi na Allah akan bayi shine bayi su kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba tare da sun yi tarayya da shi. Idan ana magana akan musulunci, magana ake akan tauhidi. Idan aka zo za a ba wa mutum kalma, abinda ake bashi kafin a ce ya musulunta, sai ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shine ashhadu an la ilaha illallah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Idan da a cikin abin da ya kudurce akwai tarayya ma Allah da wani, to kwata-kwata dama bai ma musulunci. Magana musulunci magana ne na kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Gaba ta biyu, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma a ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah. Waɗannan gaɓoɓi guda biyu su suke mai da mutum musulmi. Warware su shi ke fidda mutum a musulunci. Idan ka dubi dukkan abin da Allah ya shar'anta mana na addini, za ka ga abu guda ne Allah baya rangwame a kansa, shine a mai tarayya. Duka rigimar, duk rigimar da ake yi, maganan tarayya ne ma Allah. Idan ka sanya ma Allah abokin tarayya, ko ka bauta ma wani tare da Allah, ko ka kafirce ma Allah, Allah baya afuwa akan haka har abada, har abada, har abada, har abada. Duka manya-manyan maganganu da musulunci ya zo da su masu nauyi, wadda suke buga ƙirjin duk wanda Allah ya buɗe zuciyarsa, za ka samu akan tauhidi. Sai ya dubi annabinsa ko annabawansa ko manzanninsa, sai ya ce wallahi inda za su yi shirka ba zan yafe su ba.
Ka duba girman abu, ka dubi alfarmar da suke da shi. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi.
آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا
To bari ka ji su.
إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa min abaihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Zalika.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Walau ashraku. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa isa wa Ilyas kullun min as-salihin. Wa isma'ila wal yasa wa Yunus wa luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Sai ya ce walau ashraku. Annabi Ibrahim na ciki, Annabi Musa na ciki, Annabi Nuhu na ciki, Annabi Yusuf na ciki, Annabi Ismail na ciki, Annabi Yahaya, Annabi Isa na ciki, Annabi Zakariya na ciki, Annabi Dauda na ciki, Annabi Suleiman na ciki. Duka wannan tawagar Allah ce inda sun mun shirka, Allah ya ce wallahi ba zan yafe musu ba. Allah ya ce ba zan yafe musu. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Inda sun yi shirka shekara 1000 ba shekara 50 da Annabi Nuhu yayi yana da awa, Allah ce da yayi aikin da ba ni ba. Kuna fahimta? Yace wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika shakun tamkina.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa laqad uhiya ilayka, mun yi wahayi gare ka, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi wa dukkan annabawa da manzannin da suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ce inda za ka yi shirka, ai ya san manzon sa da zai shirka ba, amma don a gaya maka da babban baki ka gane. La yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce da duk ayyukan ka sun ɓaci. Ka duba irin aikin manzon Allah. Ko manzannin Allah ba wanda ya aiki da ya kai na manzon Allah.
Allahu Akbar.
Allah ce inda za ka yi shirka duk abin da ka yi da ya ɓaci. Yanzu wannan karatun ya kamata a yi watsi da shi? Bai kamata ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billahi, Allah ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda ya yi shirka wa Allah ya mutu akan shirka, in ya tuba kan kafin ya mutu ai tasha. Su ma manzannin da suka zo suke da'awa ai don ana mutane da shirkan ne. Kenan wanda ya yi imani ya tsaya akan tauhidi, ya tsaya akan imani da kyawawan ayyuka, kaga shi ya kai tudun mun tsira.
Innahu man yushrik billahi, Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta mishi aljanna. Ba fa zai shiga aljanna ba. Yadda Allah ya haramta maka shan giya, haka ya haramta ma kansa sa wanda ya mutu yana shirka cikin gidan aljanna. Haramun ne, haramun ne. Ba wai ba zai sa shi ba ne. Allah ya haramta ma kansa ya saka mushriki a cikin aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai afuwa, bai gafara in aka mai tarayya. Aka mutu kuma ana tarayya. Sai ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk abin da bai kai shirka ba, dama matsalar shirka ce. Mutum zai gama baɗalarsa duka bai tuba ba, Allah ya tsaye da shi ya ce mishi wuce ka tafi na yafe maka. Allah ya ce nakan yi haka ma wanda na ga dama. Amma shirka Allah ya ce ba zai taɓa yafewa ba. Ashe tun da a nan uwar yan take, nan ya kamata ka fahimta. Idan ka je ka riƙe duk abin da ka riƙe, duk sallolinka, duk azuminka, duk karatun ƙur'aninka, duk bin iyayenka, wallahi in ka mutu akan shirka sun tafi a banza. Waje Allahu haba'an mansura. Yadda kaga iska da guguwa ke kaɗawa, Allah ya ce haka za mu lalata wannan aikin, ba zai yi amfani ba. An samu wani doctor a gaba ga Allah ranar alkiyama. Kontaina kontaina guda 99, duka containers ɗin ba na alkhairi ko ƙwaya ɗaya, duka sharri ne. Allah zai tsaye da shi ya ce mishi waɗannan ayyuka laifukan ka ne? Ya ce Allah laifuka ne. Kai kai, ya ce Allah ne ne. Ba a zalunce ka wajen rubuta ayyukan nan? Ya ce ba a zalunce ka. Ba a ƙara maka? Bai ce ba a ƙara maka. To yanzu ya gane? Ya ce to Allah yanzu mai sauran? Ya ce mishi akwai abin da ya saura maka. Ya ce mishi akwai la ilaha illallah banka. Ya yi laifi amma bai shirka ba. Za a ɗauko bitaka wannan ID card ɗin ta la ilaha illallah. Duk wanda ya musulunta yana da wannan ID card ɗin. Sai Allah ya ce a auna la ilaha illallah da waɗannan laifuka, da kanshi zai ce ma Allah to me waɗannan wannan mai bitakar za ta yi? Idan an saka wannan la ilaha illallah sai ta ja duka sabon Allah. Saboda ka magana ne na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Shine tsira, shine tafarkin tsira. Shine tsira, shine tafarkin tsira. Ka kaɗaita Allah a dukkan abin da yake hakoki ne na Allah. Ka kaɗaita Allah, ka ba shi hakokinsa. Idan ka tsaya a wannan turba, ka sa tubali na tsira insha Allah. Idan wannan gaban ta samu matsala, wallahi ka samu matsala. Ka san dai Allah bai zai jero manzanninsa ya ce in su suka yi sun taɓe kuma kai ka yi ka tsira ba. Ba zai yi ba. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da aiki da shi.